Tare da gaisuwa mafificiyar kima da kamala, mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake jibintar al'amuran juna a cikin wani sabon shirin na Iya Ruwa, shirin da bisa al'ada ke baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin bakinsu kamar yadda sashin nan na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Dama dai kenan da mu ma kan ci gajiyar kwatankwacinta a sashi na 22 na wancan kundi, matsayinmu na dirka ta huɗu da ke tallafa da tsarin mulkin dimokuraɗiyya a sabuwar duniyar zamani. Shafi'u Abdullahi Fanshekara shine sunana, kamar kowanne mako muna tare da Sai a biyo mu a jiyar da zami sukuwarmu da zamiya cikin wannan shiri.
Aminu Umar Hotoro.
To Aminu, barka da warhaka.
Yawa Shafi'u, barkanmu dai da fatan mun wuni cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillahi, ya Juma'a?
Juma'a mun gode Allah.
To ya kuma labarin ƙasa?
Labarin ƙasa, al'amura da dama na faruwa a dandamalin siyasar ƙasa Najeriya.
To gabanin shiga al'amuran siyasar kayan da na'in, ina ga a yau mu fara yada zango a fadar shugaban ƙasa, inda majalisar zartarwa ta ce ta amince da kasafin kuɗin shekarar baɗi mai kamawa da ya tasamma kimanin zambar naira tiriliyan 47.9.
Ministan kasafin kuɗi da tsare-tsare Atiku Bagudu ne ya bayyana hakan jim kaɗan bayan kammala taron majalisar zartarwa da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya jagoranta.
Kasafin kuɗin da ya kamar yadda rahotanni suka labarta ya ƙunshi kuɗin manyan ayyuka da ayyuka na musamman da za a gudanar a gaba ɗaya faɗin tarayyar Najeriya.
Wanda ya ce majalisar zartarwar ta amince da kasafin kuɗin kuma za a miƙa shi ga majalisar dokoki domin yin nazari da kuma amincewa da shi.
Kazalika har ila yau ministan kasafin kuɗi da tsare-tsaren, tsohon gwamnan jihar Kebbi Atiku Bagudu, ya ce za a ciyo sabon bashi na kimanin zambar naira tiriliyan 9.2 domin cike giɓin da ake da shi a wannan kasafin kuɗi.
Ya ce muddin aka amince da kasafin kuɗin, za a samu bunƙasar yawan kayayyakin da ake samarwa a cikin gida da kaso 4.6 a cikin ɗari.
To haka ne, gabanin jin yadda majalisun dokokin tarayyar ƙasar nan biyu za su yi taza da tsifar aikin duba wannan kasafi da fadar shugaban ƙasar ta ce ta aika musu, kai tsaye mu dangana ga jihar Ondo.
Da ke yankin kudu maso yammacin ƙasar nan.
Jihar Ondon nan dai yana daga cikin jihohin ƙasar nan waɗanda ba a gudanar da zaɓukansu ba lokacin da aka gudanar da zaɓukan gwamnonin sauran jihohin Najeriya.
Wato zaɓukan duk gari kenan da aka gudanar a shekarar 2023.
Haka ne, amma kuma a iya cewa abin ya zo domin shirye-shirye sun riga sun kammala na gudanar da zaɓen gwamnan jihar ta Ondo a Asabar ɗin nan 16 ga watan Nuwamban nan da muke ciki.
Zaben da yana zuwa ne wata 11 bayan rasuwar tsohon gwamnan jihar Rotimi Akeredolu, wanda ya shafe tsawon lokaci yana fama da jinya.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ce akalla kimanin mutane 2,053,061 ne suka yi rijistar zaɓe, waɗanda ake sa ran za su bayyana a gaban akwatuna gobe domin hawa layi su dangwala ƙuri'a.
Sai dai hukumar zaɓen ta ce mafi akasarin waɗanda suka yi rijistar zaɓen matasa ne da suka samu kaso 35.41 cikin ɗari na waɗanda za su kaɗa ƙuri'ar tasu.
To Hausawa dai na cewa ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare. Abin jira dai a gani dangane da sakamakon wannan zaɓe da za a fafata tsakanin 'yan takarar jam'iyyu daban-daban shine lokaci.
Lokacin kenan da Shafi'u ma za mu yi amfani da shi wajen dawowa nan jihar Kano domin ganin irin wani da ake toyawa.
Kamar dai yadda aka sani, a cikin wannan mako maudu'in da ya fi ɗaukar hankalin al'umma kuma aka yi ta faman tattaunawa a kai shine taron nan da gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi da tsofaffin kansiloli a fadar gwamnatinsa.
Taron tsofin kansiloli ne da suka shafe kusan shekaru suna yi wa al'umma hidima a mazaɓinsu daban-daban, amma ɗan haƙinsu ya gaza fitowa.
Haƙin da suka yi ta faman koke-koke har gwamnatin da ta gabata ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta shuɗe suka ce bata biya su ba.
Zargi ne da suke wa gwamnatin Baba Gandujan na cewar bai biya saƙoƙinsu ba duk da irin alƙawarrukan da ya shafa lokaci mai tsawo yana yi musu.
Wanda yanzu A iya cewa ta yanke ta gille, domin shi gwamna mai ci Injiniya Abba Kabir Yusuf ya sha alwashin biyan su wannan kuɗi tare kuma da sanya su a tsarin fansho domin ci gaba da ɗan samun wani abu.
Kasan Shafi'u, tun bayan wancan alkawari da gwamnan ya yi na biyan tsofin kansilolin haƙoƙinsu, al'umma da 'yan siyasa daban-daban suka fara marabtar mu domin bayyana ra'ayoyinsu da yaba wa gwamnan bisa wannan namijin ƙoƙari da ya yi.
Daga cikin masu ganin azamar gwamnan akwai Ahmad Shawus Madigawa, ɗan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya, da ya zo yana cewa babu shakka duba da idanun rahama da gwamnan ya yi wa waɗannan kansiloli abin ayaba ne ƙwarai da gaske.
In gode wa Allah bisa wannan lokaci da Allah ya kawo mu, mai girma gwamna da ya duba wa'annan al'umma wanda suke kansiloli na zamanin tun mulkin Malam Ibrahim Shekarau kama yanzu, yake ƙoƙarin ya biya su haƙƙunansu abin da ya dace wanda aka yi ta walagigi da hankalinsu. Wannan gwamnati wadda ta shuɗe ta inga jan hankalinsu da yaudara da cin amana ta ƙi biya musu haƙƙinsu. Kuma gashi mai girma gwamna ya zo zai biya su haƙƙinsu tun fil azal, komai za a sauke musu haƙƙinsu domin su je su yi rayuwa cikin kwanciyar hankali da nutsuwa, su zama cikakkun mutane kamar yadda tsarin ƙasa ya tanadar, su ci amfanin dimokuraɗiyya.
Amma wani ka iya cewa wannan gaggawa ce irin ta ungozoma tun gabanin a haihu. Ku bari ku gani an ba da kuɗin mana ya je hannunsu tukuna.
To Alhaji, duk mutumin da Shafi'u an riga fa an gama screening. A lokacin da aka ce an gama screening, me ake jira? Kuma bayan Allah nan sun tabbatar da cewar abun nan za a yi. A baya ai cewa aka yi masu kawo takardun su, ba wai screening aka yi ba. Aka inga cewa su kawo takardun su, ƙarshe ma aka yaudare su, ƙarshe aka ce su saurara sai watan August, sai watan kaza, sai watan kaza, sai waye waye da sauransu. Haka aka inga jan hankalinsu a wancan mulkin na Baba Mai Malolo.
Wai da kuke ta cancana wannan magana, me kuke so ku haska a cikin ta ku Kwankwasawa?
Muna so mu haska alkhairi ne na irin tagomashi da mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf ya tanada don jin kan talakawan jihar Kano. A matsayina na jagora na talakawa na ƙasa na jihar Kano nake godewa Allah kuma ina masa fatan alkhairi 100%.
Matashi Ahmad Shawus kenan, ɗaya daga cikin 'ya'yan jam'iyyar NPP masu rajin kare muhibban gwamnatin Alhaji Abba Kabir Yusuf.
Tasan kuma na kamanceceniya da wadda ke bulla ta bakin Muntar ɗan diran Minjibir na Kwanar Dumawa da ya shigo yana ƙara wa daɓan makuba da cewa.
Godiya ga mai girma zababben gwamnan jihar Kano, duba da yadda ya taro da kansiloli wanda suka yi a gwamnatin baya na cewa in Allah da ya kafa kwamiti za a ba su haƙunan su. To mu a matsayin mu na masoya gwamna muna farin ciki, muna jin daɗi, domin mai girma gwamna haka ake son amana. Kayi magana cewa kuɗin nan haƙƙi ne na jihar Kano, ba kuɗin ka ba ne. To mai girma gwamna, wannan abin da kai ta tabbata cewa mutanen jihar Kano su ne maka godiya, kuma mun san Allah da tsofaffin kansiloli ku ci gaba da haƙuri, mai girma gwamna zai biya ku. Kai duk wanda ma yake da haƙƙi a jihar Kano, in dai ya biyo ta salsalar da mai girma gwamna zai biya, mai girma gwamna zai biya, duba da irin tausayinsa. Saboda haka muna kira a gare ku ci gaba da haɗa kai da ikon Allah nan ba da daɗewa ba mai girma gwamnan jihar Kano da ikon Allah zai ba ku hakunan ku. Mu yan jam'iyya ba ma muku bakin ciki, domin in duk giran ɗan jihar Kano za a ɗauka ba ku, yan jihar Kano ne ku. Mu ba irin gwamnatin baya bace, gwamnatin kyahi da hasada. Gwamnatin baya haƙƙin ka ma an ki baka. To wannan ba haƙƙi ba, a lokacin sa ma kake bin haƙƙi ba, mai girma gwamna zai biya. Saboda haka muna kira da kansiloli na yan zababbu da naɗaɗɗu da dukkanin ainihin wanda suka samu mukamai a wannan gwamnatin, a ci gaba da ba mai girma gwamna haɗin kai, a ci gaba da ba ma'aikata haɗin kai domin a ciyar da jihar Kano gaba.
Sai da alama ba iya Muntari ɗan da Minjibir ɗin ba ne ke karawa da ban mako ba, akwai matashi Aliyu Filla Daba daga yankin karamar hukumar Dawakin Kudu da ya shigo, shi ma yana son barka a kan wancan abin alkhairi.
In yaba wa madugun ɗariƙar Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ba abin da za mu ce da kai sai dai mu ce ka ci gaba da aikin Allah. Abba Kabir Yusuf Balaraban gwamna, ka ci gaba da biyayya, ka ci gaba da aikin Allah. Wa'annan yan gaza ganin yau haƙƙin tsofaffin kamsuloli wa'anda wa'ancan mutanen wanda ba na so ma in kira sunansu suka danne muku haƙoƙinku, yau ga gwamna mai tausayi, gwamna mai imani, gwamna mai son ci gaban al'ummar jihar Kano, gwamna mai tausayi, ka ci gaba da aikin Allah. Yau kamsuloli mazaɓu 480 da adubaizozi da supervisozi duk ya ce zai fito musu da haƙƙinsu, suna murna, suna ta addu'a, sun ce Allah ya kai mu 2027, Abba Kabir Yusuf za su saka maka alkhairi da alkhairi. Yau su kore da kuke zuwa wai kuna faɗan karin magana da mai girma gwamna ya faɗa, wai kuna haɗa da masu buƙata ta musamman. Ku masu buƙata ta musamman ɗin wanne irin yaudara ne ba ku yi musu ba? Abin da ba mu sani ba, masu buƙata ta Musamman su ma sun can na Injiniya Abba Kabir Yusuf ne, na Kwankwasa ne. Saboda haka duk abin da za ku faɗa kore, ku ci gaba da hauma hauma ku da aruwa da Ɗan Balki da Kore da Musa Ilyasu da Burau, haka za ku kare a siyasance. Hassada ce za ta karku da yardar Allah. In yaba Honorable Sani Ahmad Mai Rago da kuma wa'annan jagororin ɗariƙar Kwankwasiya na ƙaramar hukumar Dawakin Kudu irin su Alhaji Rabi'u na Goggo Gano, jagoran fita kunya, jagoran jin kan 'yan siyasa da manyan su ma. Tun daga nan mun ga yau tafi jiya da yardar Allah, kuma kullum fata muke Allah ya iya muku, Allah ya sa ku gama lafiya, Allah ya riko da hannayenku. Wa'annan shugabanci na karamar hukumar Dawakin Kudu ba abin da zamu ce sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi. Yau ga sifika yana aikin Allah, yana zuwa gidan gaisuwa, yana zuwa dubiya, yana zuwa gidan suna, yana zuwa jana'ida. Sifika, ka ci gaba da aikin Allah. Daga nan ma addu'a muke maka, Allah ya mai da koko masaki. Honorable Habibu Sabi da ba.
Bakwankwashe Aliyu Fulla Dabar Kwari, ɗan siyasa daga ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. To ina ga Aminu, da wannan ɗin mu ɗan tsahirta kan wannan batu, alabashi mu kalli al'amuran da ke wakana a da'irar siyasar Kanan.
Siyasa kenan da 'ya'yanta suke ci gaba da jan zaranta har ta kai ga matashi Muhammad Urwatu Rizka daga unguwar Warure da ke ƙaramar hukumar Birni ya bullo yake cewa yanzu ne suka san ana gwamnati a jihar Kano ba kamar a baya ba.
Faɗa 'yan jihar Kano, wannan tsari na shugabancin Kwankwasiya, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso shine shugaban ɗan Kwankwasiya na Kano gabaki ɗaya. 'Yan jihar Kano suna murna, suna godiya. An zo da tsarika na alkhairi, yanzu ake gwamnati a jihar Kano. Duk wani ɗan jihar Kano in ya bi titi ko a unguwa yana ganin ayyukan gagadoji na ana ta yi, tituna ana ta gyarawa, fitilun kan titi ko ina ana kawowa. Wannan gwamnati ta zo da abin alheri. An yi gwamnatin da ba a taɓa yin irin ta ba a jihar Kano.
Kuna ganin wannan ayyuka da shi gwamna yake yi ya fi gwamnatin baya da ta shekaru 8 tana yi wa al'ummar jihar Kano aiki?
Wannan ayyuka da gwamnan jihar Kano yake ya fi gwamnatin da ta shekara 16 ma tana mulki a jihar Kano. Saboda tsarin kan ayyukan da ake na jihar Kano, kowace ƙuri'a ana ɗora ta bisa gurbinta. Ciyaman ɗin jihar Kano na Union gabaki ɗaya, saboda abin da ya mana mu a Kwari muna godiya. Tsarin da kai mana Kabiru Lebo mun gode. Dama jihar Kano Kwari ta shiga ta faɗa hannun 'yan tsari, amma yanzu da aka da ciyaman aure Kwari ta samu nutsuwa. Gashi nan ana ta ayyuka na alkhairi, ana haɗa kan mutane, kowa ana zuwa ana ta taimakawa gwamnan jihar Kano akan game da ayyukan da ake yi. Sannan ina kira ga mai girma Abdullahi Garba Aure, da aka baka wannan matsayi, ka tsaya ka nutsu, ka san masoyanka waɗanda suke a jikinka, daga dama waɗansu ba masoyanka bane ba, su suke haɗa ka faɗa da mutane. Saboda mai girma Abdullahi Garba Aure, muna munna mune maka Allah sanya alheri. Wannan tsarin da mai girma gwamnan jihar Kano ya ɗauko na alkhairi na taimakon kansiloli, za a biya su haƙƙinsu. Muna godiya ga mai girma gwamnan jihar Kano, Allah ya bada iko. Sunusi Kata, mune maka fatan alkhairi, kai ne jajirtaccen da ka tsaya akan lalle lalle, kuma gwamnan jihar Kano ya tabbatar da za a biya wannan haƙƙi.
Matashi Muhammad Urwatul Wusuƙa kenan, ɗan siyasa daga ƙaramar hukumar Birni.
Amma a wani salo na wani mayarwa ballantana ɗan makaɗa, sai ga Adamu Hamdullahi daga yankin ƙaramar hukumar Albasu, kuma ɗaya daga cikin 'ya'yan jam'iyyar NPP.
Ya shigo yana ɗorawa da cewa ai su dama sun san gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf uwa ce ta gari a bar sawa a gaba a je biki.
In gode wa mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa yadda ya daka wawa a cikin akwatin jam'iyyar APC a wannan zaɓen a cikin wannan satin. Yanzu kamsiloli ne tsofaffi waɗanda tsohuwar gwamnati ta yi amfani da su ta ciwa al'ummar jihar Kano zarafi da su. Yau ta gama mulkin, ta sallami kowa a cikin gwamnatin da ta wuce, amma aka zo kan wa'annan kamsiloli aka tsallake su, aka bar su da basussuka da rigingimun jama'a a kansu. Yau mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya tara kamsilolin na, ya manta da duk abin da suka yi wa al'ummar jihar Kano, ya tara su, ya karɓe su, ya kuma yi alkawarin ba su haƙuƙuwansu kamar yadda dokar ƙasa ta tanada. Kaga wannan ba ƙaramin abin alheri mai girma gwamna i ba. Irin wannan ake so shugabanni su yi koyi da mai girma gwamna, tunda kan shugabannin ƙananan hukumi zuwa 'yan majalisa zuwa MD MD na ministry, i zama al'ummar da kake shugabanci su ne a gabanka. Wannan abin da mai girma gwamna i wani abu ne wanda ya kamata kowane shugaba i kwaikwaya, ka baiwa mai haƙƙi haƙƙinsa ko daga ina yake, muddin iya ƙarƙashin ka.
Aka ce a baya ba sun karɓo wa'ancan kuɗaɗe nasu, watakila ko ƙari ne za a musu kuma kamar.
A ai ba zai yiwu a baya a biya su yanzu a biya su ba. Ai an bincika an tabbatar gwamnatin baya gudu ta yi ta basu, yanzu ne za a fita haƙƙinsu.
Adamu Hamdullahi Albasu kenan daga tsakar gidan jam'iyyar NPP mai mulkin jihar Kano.
Shi kuwa Nasidu Zango yabo ya zo yana yi da jinjina ga gwamnan na Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa yadda yake tafikar da al'amuran mulki da jagorancin al'umma a wannan jiha.
Wa mai girma gwamna, zababben gwamna Abba Kabir Yusuf godiya a bisa abubuwan da ya ɗora ƙwarya a kan bisa gurbinta, musamman ma kamar game da ɓangaren lafiya da muke cikinsa muke gani. Na yi kuturin kanawa, na zaga, na gano, na ga cewar an samu gagarumin ci gaba wanda ba zai kasance ba zai iya misaltuwa ba. Ka dubi asibitin Murtala, ka je asibitin Hasiya Bayero, ga Nuhu Bamalli ma da aka buɗe yanzu. Ba abin da za mu ce sai da godiya. Mutane suna munna, suna godiya, suna cewar hakika yanzu aka san ake demokaradiyya. Mu dai ba abin da za mu iya cewa sai dai godiya ga wayannan abubuwan da muke ci. Mu a matsayin mu na 'yan jam'iyya kuma muna godiya, kuma ana yi mana abin da muke so.
Nasiru Zangon na ba da baya ne da lokacin da shugabannin ƙananan hukumomi a faɗin jihar nan suke rantsar da kansilolinsu masu gafaka da ma masu ba shawara na musamman.
Ƙaramar hukumar Fagge a iya cewa tuni ta riga ta bi layi.
Har ma a lokacin da yake rantsar da kansilolin, shugaban karamar hukumar Honorable Salisu Usman Masu, muka je su na shawartar su da su zama jakadu na gari tare da ba da gudunmawa domin ganin an ciyar da karamar hukumar gaba.
Kowa ya ji a ransa aiki zami. Lalle ina so in Allah ya yarda ran da zan bar shugabancin karamar hukumar Fagge, alal akalla makarantunmu na primary in ga sun dawo hayyacinsu. Akwai makarantun da ko akuyar ka yanzu ba za ka daure a cikin su. Makarantu kai da ba zan ce makaranta ba. Akwai makarantar da ko akuyar ka ba za ka daure a cikin. Wasu makarantun ma sun zama criminal hide out, kamar na Sabon Garin nan. Mun je Sabon Gari, akwai makarantar da muka ga mining ma ake. Mining, kun san mining ko? Mining ake, rami ne ya fi 100 a cikin ta. So in Allah da rami iya bakin ƙoƙarin mu mu ga mun gyara wa. Ba mu ce ba za mu yi sauran ayyuka ba, amma dai honestly speaking, ni part of my blueprint emphasis dina shine akan harkar gyaran makarantun primary da kuma junior secondary school. Akwai wasu makarantu da muka kewaya karamar hukumar Fagge saboda rashin kirki na last administration. Na ce last administration, ba ina nufin administration na wannan wata 6n ba. Shugabancin su Ganduje, taga suka rufe, suka yi kwana shop taga. Kamar yanzu wannan hall din da muke ciki, ka ce ka kulla wayannan tagogin, zai zauni saboda Allah? To Allah haka suka yi da yaro 250, 300 a cikin wannan ajin. Wani ajin in kai haka sai kai da kyar zaka ga zanen hannunka. So wannan ba daidai ba ne ba, wannan ba abu ne wanda yake duk mai kishi ba zai wannan abun ba. Wajibi ne yanzu a karɓi revenue kuma a remittance into local government accounts. Babu ba hannun kowa yanzu, duka kuɗin revenue na local government ne, da su za mu yi wannan aikace-aikacen. Kuɗinmu na Abuja kun dai san yadda suke, speaker ya sani. Kuma ba mu ga dalilin da zai sama local government ɗin Fagge a rinka classifying ɗinmu a cikin ƙananan hukumomi marasa kuɗi ba. Mu masu kuɗi ne. Duk Kano ma bai kamata a ce akwai ta local government tafi Kano kuɗi. Kai da kake da Singa, kake da Kwari, gaba ɗaya fa Fage kasuwa ce. Dole kowa i biya revenue. Ko ba kai za ka yi assessing payment ba, masu karɓar revenue su za su yi assessing payment.
Honorable Salisu Usman Masu kenan, zababben shugaban karamar hukumar Fagge.
Ina ga Shafi'u, da wannan ɗin mu koma kan batun ɗaurin auren da ake shirye-shiryen gudanarwa a Asabar ɗin nan, wanda tuni jihar Kano ta yi cikar kwari domin halartar ɗaurin auren ya ga madugun ɗarikar Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
Da kuma ɗan gidan Alhaji Ɗahiru Mangal, wanda kuma kamar yadda aka sani, Aminu, harka ce ta babba da babba, domin mataimakin gwamnan jihar Kano Kwamarat Aminu Abdulsalamu Gwarzo ɗan masanin Kwankwasiya su ne amarori ƙirjin biki a wannan ɗaurin aure da za a gudanar, domin shine shugaban kwamitin tsare-tsare da shirye-shirye na wannan ɗaurin aure.
Da alama kuma tuni dukkanin wasu shirye-shirye sun kammala na ganin an gudanar da wancan biki cikin kwanciyar hankali.
Wanda hakan ce ta sanya muka jiyo mataimakin gwamnan jihar Kano Kwamarat Aminu Abdulsalamu Gwarzo ɗan masanin Kwankwasiya na jan hankalin Kanawa da cewa a karrama baƙi, domin jihar Kano an santa ta yi shura wajen karrama baƙi da mutunta al'umma.
Ina miƙa godiya ta musamman ga al'umma wannan jiha tamu mai albarka. Ina kuma ƙara kira ga al'umma wannan jiha tamu a wannan rana da za a yi ɗaurin auren nan gobe Asabar 16 ga watan Nuwamba hijira 2024. Muna kira ga dukkanin al'umma wannan jiha Kano mu fito mu yi dafifi mu halarci wannan ɗaurin aure kuma.
Mu girmama baƙinmu da suka zo daga sassa daban-daban na wannan ƙasa ta Najeriya. Akwai baƙi daga ƙasashen Afirka ta Yamma, akwai daga Afirka ta Tsakiya, akwai daga Turai ma, duka ga nan sun zo da ƙasashen Larabawa, sun zo wajen wannan ɗaurin aure na wannan ɗiya tamu mai albarka. Muna kira ga al'umma su tsayuwar daka wajen girmama baƙinmu da kiyayar duk wani abin da zai zubar wa da Kano mutunci. An san mu da ɗa'a, an san mu da biyayya, an san mu da daraja da mutunta kanmu da mutunta baƙinmu. Mu yi da abin da za mu yi mu ƙara karrama kanmu, mu karrama baƙinmu, mu ƙara ɗaukaka sunanmu, mu ƙara ɗaukaka darajarmu ta wannan jiha tamu mai albarka. Mu sani cewa baƙin nan baƙinmu ne, ɗaurin auren nan ɗaurin auren ƴarmu ce, mu yi cikin mutunci, mu yi cikin daraja, mu yi cikin ɗa'a da sanin ya kamata. A titi ka haɗu da baƙi, a gurin ɗaurin auren ka haɗu da baƙi, a ina ne ka haɗu da su, ka yi ƙoƙari ka yi musu duk abin da za su ce madalla, Alasan barka. Dukkaninmu mu zama wakilai na al'ummar jihar Kano, mu zama wakilai na jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Babu shakka ana iya cewa an daɗe ba a yi wani ɗaurin aure ƙasaitacce da mutane manya, matsakaita da ƙanana suka yi ɗamarar sai sun zo an yi da su, sai sun shaida ba kamar wannan lokaci. Muna fata jama'a za su yi dafifi su fito kamar yadda aka samu mu halarci wannan ɗaurin aure, mu sanya albarka, mai wa ango da amarya addu'a, ma'auratan kenan, Aisha Rabiu Musa Kwankwaso da Fahad Dahiru Barau Mangal, waɗanda su ne za a yi auren su gobe. Kuma sanadin wannan aure, wannan baƙi manya-manya, tsofaffin shugabannin ƙasa, tsofaffin gwamnoni, tsofaffin sanatoci, tsofaffin ministoci, ga su nan dai ciki da wajen Najeriya, mai musu shimfiɗa fuska, mai musu ta tabarma, mu karɓe su hannu biyu, mu girmama kanmu, mu tsare duk wani abin da muka yarda cewa zai zama ba daidai ba, zai zubar da mutuncinmu. Mu yi kuma duk abin da za mu yi mu ƙara ɗaga kima da daraja ta wannan jiha tamu. Muna godiya.
Lamba biyun jihar nan kenan, Comrade Aminu Abdulsalamu Gwarzo, kuma shugaban kwamitin shirye-shirye da tsare-tsare na ɗaurin auren ya ga madugun ɗarikar Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, da kuma ɗa ga Alhaji Ɗahir Mangal.
To ina ga Aminu, duka-duka a nan ya kamata mu naɗe tabarmar shirin.
Don haka a madadin hukumar gudanarwa ta gidan rediyon jihar Kano ƙarƙashin Comrade Abubakar Adamu Rano da jagoran sashen al'amuran yau da kullum Rilwani Idris Malikawa Garu, 'yan wa abokan aiki Binta Idris Yola da Badiya Ibrahim Muhammad Indabawa, sai abokin aiki da muka jagoranci gabatarwa tare.
Shafi'u Abdullahi Fanshekara.
Aminu Umar Hotoro ke fatan Allah ya sadar da mu da dukkanin alkhairansa.
A ci gaba da ƙoƙarin gwamnatin mai girma gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, wajen farfado da harkokin sufuri a jihar Kano. Mai girma kwamishinan sufuri, Injiniya Muhammad Ibrahim Digol, na kira ga ilahirin direbobi da masu tuƙi akan tituna da su kula da bin ka'idojin tuƙi da na hanyoyi, tare da kula da lafiyar ababen hawansu da nufin kare afkuwar haɗura. Godiya ta musamman ga mai girma gwamnan Kanawa, Alhaji Abba Kabir Yusuf, na samar da kundin dokoki da tsare-tsare a harkar sufuri, Transport Policy, da kuma sake farfado da makarantar koyon tuƙi mai cin gashin kanta. Wannan sako ne daga kwamishinan sufuri na jihar Kano, Injiniya Muhammad Ibrahim Digol.